To fa, babbar magana, yanzu yanzu muke ɗauke da labarin kan cewa za a fasa rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano a bisa wani manya-manyan dalilai da shugaban INEC ya fito ya bayyana da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wayannan manya-manyan dalilan ne za su sa a fasa rantsar da shi. Masu sauraron mu, sai ku biyo mu zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Amma kada ku manta, idan wannan ya kasance shine zuwan ku na farko wannan channel ɗin, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. A jiya dai wani matashi ya fito ya bayyana kotun da za ta rantsar da Abba Kabir Yusuf, wato INEC, inda yake bayyana mata kan cewa Abba Kabir Yusuf dai ya ce ne bai yi wai karatu ba. Don kuwa matashin ya ƙara cewa a lokacin da suna yara, idan za su tafi makaranta, shi dai ya kasance Abba Kabir Yusuf wai mai gwangwani ne. Sai dai kuma bayan kotun nan ta ci gaba da bibiyar wannan al'amari, sai ta gano zancen wannan matashi dai da ya faɗa duk ƙarya ne. Bayan 'yan jarida sun gama ɗaukan wannan abu sun yaɗa za a fasa rantsar da Abba Kabir Yusuf, mu kuma a safiyar yau muke ɗauke da labarin kan cewa mun gano gaskiya akan wannan dalili. Don kuwa yanzu dai kotun ta ƙara bayyana duniya tabbas dai sai an rantsar da Abba Kabir Yusuf, ba wai za a rantsar da Gawuna ba. Bayan matashin ya gama faɗin hakan, Nasiru Yusuf Gawuna ya shiga farin ciki a lokacin da ya gama faɗi, inda ya ji sakamakon za a fasa rantsar da Abba Kabir Yusuf. Wannan dalilin ne yasa Nasiru Yusuf Gawuna ya shiga farin ciki. Amma kuma sai dai kuma bayan an gano gaskiya, yanzu dai kotun da za ta rantsar da Abba Kabir Yusuf ta kama wannan matashi akan wannan babban dalili da ya sa, inda take cewa su waye suka baka kuɗi da har ka zo ka aikata wannan abu, ka sa har 'yan jarida dai suka ɗauka suka fara yaɗawa a duniya. Bayan wannan matashi ya ji duka, ya fito ya bayyana gaskiya, inda yake cewa an ba shi kuɗi, amma mu dai ba mu iya faɗa muku ga wanda ya ba shi kuɗin ba, domin kuwa ba ma so ku ji haushinsa. To masu sauraron mu, kaɗan daga cikin jigon rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.